Zan yi biyayya. Wani tsoho ne a tsugune ya zuba wasu 'yan mata guda biyu idanu. Ɗayar za ta yi kimanin shekara 22, sai kuma ƙaramar mai kimanin shekara 17. Gefe ɗaya kuma wani matashi ne wanda kana gani shine babba a cikinsu. Ga mahaifiyarsu na sharar ƙwalla da gefen zaninta. Hajara, yanzu ba za ki iya yi wa mahaifinki biyayya ba a rayuwar nan? Duk da ba mu da arziki, amma yana iya bakin ƙoƙarin shi ganin ya kyautata wa rayuwarku. Ya muku duk abin da uba nagari zai yi wa 'ya'yan shi domin ganin rayuwarku ta inganta. Cike da rashin kunya da kuma nuna tsantsar rashin tsoro ta ce, yanzu don girman Allah a rasa wanda za a aurawa naka, a rasa wanda za a aurawa sai na ƙasashe sai ni? Saboda uban shi ya gan mu talakawa sai kuma ya lallaba kawai a bashi ne? Wallahi ba zan aure shi ba. Cikin taushin murya ya kwantar da kai ya ce, haba Ummi, yanzu ke ba za ki iya taimakona ba, ki fitar da ni kunya. Ki sani duk wani ci gabanku da nawa sanadin bawan Allah nan ne ya mun komai a wannan duniya ba tare da mun haɗa alaƙa ta jini ta jini ba, tun daga kan iliminku gashi yanzu ‘ya'yanku na bautar ƙasa. Ke kina 200 level, ƙanwanki na final year a secondary. Wallahi Ummi, idan ban share wa bawa Allah nan hawaye ba, na zama butulu. Wallahi baba, tunda Allah ya nufe mu da karatu za mu yi koda da taimakon shi ko babu, ni dai ba zan aure shi ba, ka ba shi haƙuri ya nemi wani gidan. Ƙaramar ce da ke kallon ‘yar uwar tata ta ce, kai yaya Hajara, yanzu kina kallon su baba na miki kuka saboda ki rufa musu asiri? Fir, amma shaiɗan na miki huɗubar tsiya ko? Hannu ta ɗaga za ta zabge ta da mari. Yayansu namiji da ke a fusace ya ce, wallahi daina ganin baba ya ce kar in taɓa ki, amma kina taɓa ta sai na nakasa ki kema. Ba kina kiran wani nakasashe ba. Hajara, ki bi a hankali, duniya ce. Kina ya mace, ‘yar talaka, amma ego ɗinki ya fi ƙarfinki a rayuwa. Wallahi ki taɓa min ya ki gani. Yayanku zan ba umarni ya lallasa min ke. Malam, kaga ‘yar son taka ko? Kaga ɗiyar da ka sha duk wata wahalar rayuwa saboda ita ko? Tsohon da kana gani ka san rayuwar shi bai ɗauki komai da zafi ba. Ya ce, Rahama, ki taya ni lallaɓar ‘yar uwarki, kin ji? Ku je ciki, Allah ya ma rayuwa albarka, kin ji? Ta ce amin. Fu Hajara ta miƙe ta wuce ɗan ƙaramin ɗakin su da ke tsakiyar gidan. Ƙanwarta ta ce ta kalli babansu, baba ka yi haƙuri, za ta amince insha Allahu, zan taya ka roƙonta. To Rahama, Allah ya albarkace ku tare da ƙannanki. Ta ce amin. Ta amsa ta wuce cikin ɗaki ita ma. Kafin ya juya cikin natsuwa ya kalli ɗanshi namiji da ya shiru, kana ganin shi kasan a zuciya yake. Gadanga ƙusar yaƙi, ka yi haƙuri kaji da halin ‘yar uwarku.
Ka zama uba, ka zama namiji a ko da yaushe da zai tsaya a kan 'yan uwan shi. Kai ne babba, kai ne gatansu, ko ba na raye kai ne za ka zamo jigo a rayuwar gidan nan. Don haka tashi ka je, Allah ya maka albarka kaji. Ya wuce ya ce amin. Wasu irin hawayen tausayin mahaifin shi ne yake lulluɓe shi, ganin yadda yake fama da su tsawon rayuwarsu, ya tsaya musu akan komai da wahalar neman shi har izuwa yau. Ji yake dama shi mace ne, da yau ya rufa wa mahaifinsa asiri ya auri zaɓin shi. Miƙewa kawai ya yi ya bar gidan kai tsaye, bai iya ƙara cewa komai ba, amma addu'a yake yi Allah ya sa baban ya fita, sai ya lallasa ta wannan yarinya a wannan gida, sai ya rage mata rai kaɗan. Miƙewa inna ma ta yi za ta wuce, ya ce, zauna matar aljanna, uwar gidana ta gari. Komawa ta yi ta zauna domin ba ta iya yi mai.